Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Idon Kamriya na gani yadda ta zuba wa nas ɗin jan idonta. A raina sunan Allah nake kira, ya yi mana tsarewarsa, don kuwa da alama wani abu take shirin yi wa matar, wacce ta zage ni sai magana take mana babu alamar imani a tare da ita. Tun kafin na yi wani yunƙurin, Kamriya ta zari wata wuƙa a wani faranti ta yanka wa matar hannu. Ihu ta fara ganin yadda jini yake bin hannunta, sannan kuma waje ne da in ba a yi da sauri ba za ta iya rasa jini da yawa. Sauran nurse ɗin tahowa suka yi da sauri domin taimaka mata. Sai dai Kamriya ta riƙe hannunta ta hana ta barin wajen. Ga jinin yana ta zuba, sannan ta riƙe wuƙar idan da mai buƙatar sake matsowa. Kun san Allah, in kuka ga na sauta kun yi mata magani, to kun duba antina da ke halin mutuwa ko rayuwa. In kuma kuna ganin wasa ne, to ku ci gaba da tsayuwa. Mun san mun yi kuskure wajen rashin zuwa abu, amma kuma tana da babban dalilinta na yin hakan. Wace ce a cikinku wani zai shiga gidanta ya kashe iyayenta ya yi mata fyaɗe? Ta wayi gari ta ganta da ciki kuma ta yi farin ciki har ta samu damar zuwa awo. Waye na ce a cikinku take da wannan ƙwarin gwiwar? Na tabbata kusan dukkanku kashe cikin za ku yi daga sanda kuka sani. To wallahi ban faɗi ƙarya ba, in dai rashin taɓa ta ya sake kawo wata matsalar, sai na cinna wajen nan wuta bayan na fatattaki duk marasa lafiyar wajen. Dukkansu jikinsu rawa yake yi da suka ji abin da ta ce, ga yanayinta ma da ya nuna ba a hayyacinta take ba. Magana muka ji a bayanmu ta wata mace da alama ta ɗan manyanta a shekarunta. Me ya faru a nan wajen haka? Zaro ido ta yi ganin Kamriya ta damƙe nurse ɗin, ga kuma jini yana zuba a ƙasa. Magana ta fara yi wa matar don ta taimake ta. Metron, ki taimaka, wannan ba ta da hankali, wanda hakan ya sa mai da kanta wajen Kamriya. Sake ta yarinya, ni zan duba yadda take yanzun nan. Bar ta su gyara mata, karki ɗora wa kanki laifi da yarintarki. Na ji abin da suka ce game da ‘yar uwarki. Ina mai tabbatar miki zan yi iya ƙoƙarina, Allah ya kare gaba. Babu kunya kuwa tare da tunkuɗa ta, kana da binta da harara ta bar wajen da sauri. Wacce aka kira da metron ɗin ne ta nufi ɗakin da aka kwantar da Anti Juwairiya, wanda hakan ya sa na ajiyar zuciya. Ke Kamriya, me yasa kika yi haka? Kin san fa hakan zai iya jawo mana wani tashin hankalin. Dama dan a yi tashin hankali ne ai, kuma wallahi ba sakin ta zan yi ba har sai ta suma. Na ga bakin ciwo mutane mutunci. Shi ne kawai abin da na ce, tare da komawa bakin ɗakin da Anti Juwairiya take, inda sabo ya kamata na saba da taurin ran Kamriya. Tun azahar muke asibitin har dare, ko abincin rana ba mu ci ba bare yin wanka. Ga har yanzu tana ciki ba su ba mu damar shiga ba, kawai dai sun ce haihuwar ba ta zo ba da saura. Sai dai a halin da take ciki mai haɗari ba za su bar ta ta tafi gida ba, don har yanzu ba ta san inda kanta yake ba. Allurar bacci suka yi ta ɗura mata daga ta farfaɗo saboda a ba wa ƙwaƙwalwarta hutu daga tunanin da take yi. Ni da Kamriya komawa gida muka yi, aka bar iya maman yara da Inno a can. Kairiya kuwa dama tana gida, sai dai ta yi mana kira a ‘yar wayarta ya fi sau a ƙirga. A can dole su Inno suka kwana saboda yanayin jikinta, sai dai kuma sun faɗa mana ta fara naƙuda a lokacin. Shiryawa muka yi muka tafi asibitin don koda mun je makarantar ma babu abin da za mu yi sai tunani. Lokacin da muka isa asibitin har sannan likitocin suna kanta, amma an samu nasarar saukar da jinin nata ba kaman jiya ba. Muna nan zaune har wajen 12 kafin muka ji kukan jinjiri daga ɗakin. Zumbur muka miƙe muna jiran mu ga wa zai fito. Duk da baƙin fentin da ubansu ya shafa masu, amma hakan ba zai hana mu yi marmarin yaran ba. Wannan ne karo na farko da haihuwar yaro aka yi ba kawo shi ba. Nurse ne guda biyu suka fito da jariri a hannunsu. Sororo muka tsaya muna kallon su. Dama 'ya'ya biyu ne?
Kuma haka ne, ga sunan mace da namiji, tubarkalla. Ni ce na karɓi mace, Inna kuma ta karɓi namijin. Kamar ya bata ko kalli yaran ba, hankalinta yana kan ɗakin, sai leƙawa take. Ganin nas ɗin ba ta da niyyar yi mata ƙarin bayani, ya sa ta tambaye ta. Uwar yaran fa tana nan ƙalau? Eh to, da sauƙi dai za a ce, amma gaskiya abin babu daɗi. Jikinta ya kumbura sosai. Hatsarin kuma shine ba sacewa yake ba, ƙaruwa yake yi gaba. Ku ci gaba da addu'a, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Jikinmu ne ya yi sanyi jin abin da ta ce game da Anti Juwairiyan. Dukkan bakinmu kowa sai motsi yake yana addu'ar da zai iya wacce ya san tana buƙata. A asibitin muka yi ta sintiri, wasu na komawa gida, wasu na dawowa. Tun nurse ɗin suna yawan duba mu akai-akai har suka koma suna tsallake gadon Anti Juwairiya. Don sun riga sun san matsalarta kuma ba sauƙi yake ba, bare su ce an ga canji. Ƙarshe dai yaran asibitin suka karɓi sunansu. Har suka shafe wata kusan guda da rabi. Idan ta farfaɗo takan karɓe su ta ba su nono, idan tana kwance kuma a ba su madara. Da yake babu abin da ya dame su, suna ci suna ƙoshi sai girma suke yi. Kyawawa ne kam, farare tamkar ubansu wanda muka yi babban baƙin ciki a kansa. Mun gano shi kaɗai ne a wajen ubansa kuma ba shi da aure. Shashanci ya saka a gaba kawai. Abin takaicin kuma gashi har ya bar mana jininsa ba tare da ya sani ba. Kallon Fadila na yi wacce take kan cinyata, yarinyar ba dai kuka ba kam, ga ta ba ta da bacci sosai kamar Fadil ɗin. Dawowa ta kenan daga gida, na dawo daga makaranta. Kamar ya kuma dama bata je na yau ba, ita ce a wajen Anti Juwairiya. Inna kuma tana gida, ciwon ciki ya dame ta. Maman yara kuma ita ke kula da gidan. Abubuwa dai duk sun kwaɓe mana, amma haka muke ta garawa. Mun zuba wa sarautar Allah kallo, mu ga yadda zai yi da mu. Tashi na yi daga koridon da Fadila a hannuna, na shiga ɗakin da mahaifiyarsu take kwance. Yanzu idon ta biyu tana kallon silin. Ƙarar kukan ne ya saka ta juyowa ta kalle mu muna shigowa. Kasancewar ba ta magana sosai, sai dai bin mu kawai take da ido. Hannu ta ɗaga wanda yake rawa zuwa saitin yarinyar, alamar na ba ta ita. Kwantar ta na yi a gefenta tare da buɗe nonon da yake shi take nema a bata. Lokaci guda ta kama ta fara sha. Kamar ya ce ta shigo, hannunta duk ruwa da goyon Fadil a bayanta yana bacci, da alama wankin kayan da Anti Juwairiya ta bata ta yi. Hawaye ne yake gangarowa a idon Anti Juwairiya lokacin da ta kalle mu. Na san tunani take a ranta yadda muka tsaya a gefenta iya wuya da tsanani. Salama muka ji ta Anti Shamsiya, dukkan mu kowa tamke fuska yi don iskancinta da cin kashinta ya ishe mu haka. Sai ta zo ta yi ta iya yi tana nuna ƙaryar kuɗi a gaban mai jinya, ko kuma idan sun zo da wata sai ta nuna tamkar ba a gida ɗaya muke da ita ba. Ta wuce sa'ar mu, ashe tare muke. Yanzu ma sallama ta yi ta shigo, zuwanta na uku kenan tun sanda aka kwantar da Anti Juwairiya. Mai jinya, ya jikin dai? Na ga jiki kam har yanzu jiya yau, amma ba za a gwada kai ki asibitin Katsina ba ko za a dace? Muna jin ta faɗi haka, kamar ya ta yi carab ta ce, gaskiya ke ta musamman ce Anti Shamsiya. Da kin kyauta kuwa idan kika ɗauki nauyin kaita. Bari na karɓo takardar izinin, ina dawowa. Dakatar da Kamar ta yi tare da cewa, a'a, bashi zan yi masa maganar, ba yanzu ba tukunna. Dawowa Kamar ta yi tana sake tamke fuska. Dama da gangan ta yi don ta ga yadda za ta yi. Cire Fadila ta yi a nono ta miƙa min ita ganin ta yi bacci kafin ta ɗaga Anti Juwairiya domin cire mata rigar jikinta, ta yi datti da yawa. Anti Shamsiya tana kallonta ba ta taya ta ba har ta gama ta mayar da ita shimfiɗin. Daga cikinmu babu wanda ya sake kula ta, kaman ba ta wajen. Muryar Kairiya muka ji ta shigo hannunta ɗauke da kular abinci, in ji maman yara. Bayan sati 2 da zuwan Shamsiya sai jikin Anti Juwairiya ya fara sauƙi. Don yanzu tana magana sosai ba kaman da ba, har yaran take karɓa ta ba su nono daga kwance. Dan tana magana sosai ba kaman da ba, yaran take karɓa ta ba su nono daga kwance. Wannan abin ba ƙaramin daɗi muka ji ba. Ita ma idan ta ga jin daɗinmu sai ta yi murmushi. Fadila ce a kan cinyata. Ta gama ba ta nono sai Kamriya ta karɓe ta, don har yanzu jikin nata ba shi da ƙarfi sosai. Ƙannena, haƙiƙa ba ni da abin da zan ce muku sai Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma Allah ya ba ku mai yi muku kamar yadda kuke min. Don Allah Anti Juwairiya, ki bar wannan godiyar. Dama na ga idanunki lokacin da kike kwance kina buƙatar faɗin kalmomin nan. Babu komai. Ganin za mu iya yi miki, mu shine kwanciyar hankalinmu. Kamariya, ku karɓo min takardar sallama, ina son komawa gida. Idan wani abu ya faru, in ya so sai na dawo. Na gaji da zaman wajen nan, kuma na san kun gaji sosai. Kar ki ce haka. Kowa dama da yake zaman asibiti, to zaman haƙuri yake yi. Abin farin ciki shine da kika samu sauƙi har kika buƙaci tafiya gidan da kanki. Bari na gama gyara kayan nan, zan yi mata magana to. Su ma da Kamariya ta tambaye su ba su yi musu ba, don dama na kula sun gaji da mu kam. Washe garin ranar maman yara ta zo ta taya mu tattara kaya, muka koma gida, ana ta murnar samun nasara. Duk da ba mai yawa ba ce, amma dai an samu. Ban taɓa sanin idan an ce ana samun sauƙin tafiya da gaske ba ne, sai akan Anti Juwairiya. Lokacin da muke ta murnar samun sauƙin nata, ba mu sani ba ashe na amsa kiran mahaliccinta ne. Mutuwarta ta fi ta duk sauran girgiza mu saboda ba mu zata mata ba, sai kawai ganin afkuwarta muka yi. Ranar da aka gama murnar dawowarta da daddare, ciwonta ya dawo ɗanye sharaf. Da farko mun so mu nemo mota a maida ta, amma ganin alamun rashin rayuwa a cikin idonta ya sa dole muka haƙura. Jikinmu ya saki, muka tsimayi mummunan labarin da za mu ji kuma mu gani. Mutuwa rigar kowa, idan ta zo babu wanda ba zai amsa kiranta ba, ko da kuwa waye ya bari dole sai ya tafi. Jijjiga jikinta ya fara, tana ƙiƙƙifta ido. Inno na gefenta tana shafa mata ruwa a fuska tare da yin salati. Hannun Kamariya ta riƙo tana nuna mata yaran da suke gefenta da idonta, ko bata faɗa ba tana roƙon a kula mata da rayuwarsu ne, wanda bata san ko bata faɗa ba mu masu riƙe su ne da ba su kulawa. Can bayan kaman wasu daƙiƙu dukkan wani motsi na jikinta ya tsaya, numfashinta ya daina shiga da fita, yayin da bugun zuciyarta shi ma ya tsaya cak da yi, rai ya yi halinsa da ya saba a koyaushe. Kamar ya ce da take tsaye ta faɗi yarab, sai jin buguwarta muka yi tim a ƙasa. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.